أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gashi bisa yardar Allah da kuma ikonsa, ya so ya yarda ya aminta ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafinsa mai tsarki Alƙur'ani. Fata abin da ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Asabar, 6 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1442, wanda ya daidai da 24 ga watan Oktoba, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2020. Idan ba manta ba 'yan uwa, muna karatu ne a cikin suratu Al-Imran. Karatunmu da ya gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 72 a kuma ƙarshen ayata 167, faɗansa maɗaukakin sarki: وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون. Wanda ayo bisa ƙarfi iko Allah ta'ala za mu tashi kan doron aya ta 168: الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين إن شاء الله. الله رحمه muna lafiya ya jama'a, masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ina.
الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا.
Allah ya ce:
قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Haka. Kuma.
فرحين بما آتيهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Jazakumullahu khairan. In uwa, idan ba manta ba, muna magana kan abin da ya shafi gwagwarmaya da yaƙi da mumine suka fita, aka kuma samu matsala a wannan yaƙin daga ƙarshensa, wanda farkonsa yana kyau ya kuma tafi yadda ya dace, sai masu imani suka yi wani abu daban. Dalilin wannan abin da suka yi, sai Allah ya canza masu karra ɗin, ma'ana da su ne a sama sai suka koma su ne a ƙasa, ya ɗora arna a kansu. Allah kuma ke gaya mana ga dalilai da asbab da yasa hakan ta faru. Kuma Yayi hakan ne dan munafincin munafikai ya fita ƙarara, imanin masu imani ya fita fili kowa ya gani. Allah ta'ala ya ce su waɗannan munafikan dai har wa yau, alladhina qalu li ikhwanihim, mun ji maganganun da suka yi ajiya, to kuma dashi akan maganganunsu Allah ta'ala ya ci gaba da ba mu ba a su cewa su ne fa waɗanda suka ce ma ‘'yan uwansu, ‘'yan uwansu na jini ba na addini ba, ‘yan uwa waɗanda suka haɗa alaƙa ta jini da su ba ‘yan uwa na addini ba, suke ce da su lokacin da suka yi maganar wa ƙa'adu, su sun yi zaman dirshan, ma'ana sun zauna gida ba su fita ba don ɗaukaka kalmar Allahu. Waɗancan bayan Allah mumine sun fita, Allah ya azurta su da shahada, sai suke ganin sun yi mutuwa irin ta mushe, ma'ana sun mutu haka kawai sasakai ba ladar komai. Suke cewa lau aqa'una, mun yi da su, mun ba su shawara, mun ce kasu daka ta muminin nan, kasu daka ta manzan nan, mun yi yadda za mu ba su shawara su zauna gida, mun faɗa masu suka ƙi. Lau aqa'una, da dai sun mana da'a ba su fita fagen dagan nan ba, ma qutilu, da ba a kashe su ba. Kaji ƙarya, wai da ba su je ba da ba a kashe su ba. Sai Allah ce to ku da kuke zaune gida kuna ganin kuna da hikima ko dubara ko wayan da za ku iya kare kanku daga mutuwa, to in kun isa, ul ce ni da su, fadra'u an anfusikumul maut, ku din ku tunkuɗe ma kawunan ku mutuwa, mana kar ku yadda ku mutu. In kuntum sadiqin, idan da gaskiya cikin da'awar ku cewa in an bi shawarar ku ba za a mutu ba. Tambaya, daga cikin bayan Allah da suka yi waɗannan batutuwa a yau akwai mai rayuwa cikinsu? Suna ina? Sun mutu ko wasu mutu ba? Ashe ƙarya suke da suke cewa da ƴan uwansu sun ji maganar su da ba su mutu ba. Idan sun isa su su hana kansu mutuwa, yau ana maganar shekara 1000 da wani abu da mutuwarsu. Ka gani wannan shi ke gaya maka ko shi ke gwada maka ko shi ke tabbatar maka da cewa ita mutuwa muƙaddari ce daga Allah. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban muajjala. Kuma kullu nafsin dha'iqatul maut. Kana so ko baka so, idan lokacin ka yi sai ka mutu. Hikimar ka bata hana ka mutuwa, kamar da gabancin ka bai jaza ma mutuwa. Sai Allah ya kalli masu imani, saboda har kullum magana irin yadda ka ji ana yi kai ma irin ta kake furtawa. Wannan can munafukan ca suke, in an ce ina wani ai ya mutu, ina wani shi ma ya mutu, wani fa yayi mushe. Allah ce to ku masu imani ku yi hattara, ku yi taka tsantsan game da furta waɗannan munanan maganganu akan waɗanda suka samu shahada daga yau sai yau. Wala tahsabanna alladhina qutilu, kar ku taɓa tunanin waɗannan da aka kashe su fi sabilillahi dan ɗaukaka kalmar Allah, kar ku taɓa tunanin su ɗin amwatan, matattu ne su. Allah ce a'a, bal a'a, ahya'un, rayayyu ne, yurzaquna inda rabbihim, suna can wajen Ubangiji su, ana azurta su, ana ciyar da su. To dan uwa, gangunin jiki ne aka yaya aka yi gaba da su? Me aka ɗauka? Me ake ciyarwa? Rayukan ne ake azurtawa, rayukan ne ake ni'imtawa, rayukan ne suke samun sauƙi, amma gangunan jikin suna na an binne rami, an haƙa rami an binne. Wasu ma suna na an watsa masu chemical, wasu na can ma cuwara an aje hada kankara. Ka gane ai, wannan an watsa mai chemical kawai aje shi, an sa shi cikin gilas ana kallon sa. Kamar yadda wasu idan an masu mutuwa suke ƙone gawar, wasu ko ba haka ba ne, a'a, akan yayyafa mata, akan fesa mata chemical ne ta kame a nan, yadda ka san ana bandar kifi. Ka san bandar kifi ai, yadda ana bandar kifi a kyafe shi ya tsane tsaf, to irin haka suke ma gawawakin su, a tsane ta ta tsane tsaf, a aje ta ajiya ta musamman, wuri na musamman. Duk lokaci bayan lokaci ana kai ziyara, ana ɗan kakaɓe ƙura, ana mata kwalliya, ana gyarawa. Har ma akwai lokacin da ake biki shekara-shekara. Idan lokacin yayi, yadda ake ma masu rai ɗinki sabo gadagal, to su ma waɗannan matattun haka ake masu ɗinki sabo gadagal, a zo a sanya masu, a masu kwalliya, hada tabarau. Idan mai shan taba ne, a ɗan makala mashi a cikin ɗan kwakwalmin bakin hakan nan, mutum ya zo ya ɗan ɗora kafaɗarsa haka, ana ɗaukar hoto.
Akwai masu wannan al'adar. To amma rayukan fa, rayukan na can wajen Allah. Idan na kirki ne suna cikin rahamar Allah, idan na banza ne fa suna cikin azabar Allah. Amma gangar jiki dan uwa, gangar jiki dan uwa, gangar jiki ƙyale gangar jiki. Yadda ka san akwai an yanka ta, in ka zo wurin fiɗa ko ka ba a hankali ko kar ka ba a hankali a banza dai. Ka gane ai, ko ka bi sannu a hankali ko kar ka bi sannu a hankali, goma ma dai ka bi sannu a hankali ka ɓata nama. Ka zo fiɗar ragonka, ko ka yi da ƙarfi ko ka yi kici-kici, wannan ya rage naka, shi dai baya ji. Don me? Ainihin rayuwar ta riga ta fita. Haka ɗan adam ne yake ɗan uwa. Idan an cire rayuwar ne, ita ce sinadarin da ke motsa gangar jiki har da sa ya ji ko ya ƙi ji. To an cire rayuwar duka, rayuwar ita ake ma azaba ko ita ake ma rahama. Gangar jikin ko an bakku da ita, ko ku ƙone ku shekar da tokar, ko ku aje ku kyafe, ko ku kai maciwa da ku a ba ku ba da ajiya, sai kun tara kuɗin biki. Ka sa ko waɗanda sai sun yi biki sannan sai an yi bikin binne gawa, an babu kuɗin to sai a kai ta maciwa da ajiya, a riƙa biyan kuɗi duk wata bayan wata, ana biyan kuɗin ajiya har a zo a tara abin da za a zo a yi biki. To ita wannan gangan jikin ita ma a cikin akwatin na sanyin a nan ake expanding, a faɗaɗa a mata azaba ko a mata rahama. Mu kula da kyau, rayukan Allah ke magana, ba gangunin jikin ba, rayukan. Amma mai hankali kaɗai zai iya gane wannan. Idan kuma ka ce ai maganar ta samo asali, wanda ya yi maganar ya fi kowa hankali, sai mu ce a'a, mu auna maganar. Tabbas wanda kake nufin muna da tabbaci da yaƙini ya fi kowa hankali, amma ba maganarsa ba ce. Ya fi kowa hankali, ya fi mene? Ya fi kowa hankali. Don ai a zubinsu, a tunaninsu akwai karamat da ake kawo a cewa na da karama, wana da karama, wana na da karama. Na daga cikin karamomin da ake kawo ake gwada cewa Umar radiyallahu anhu suke tunanin cewa hankalinsa ya fi na manzan Allah kaifi. Ta ina lokacin da aka yaƙin Badar, an kwashe rundunar arna, aka ce aka jefa cikin wata rijiya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo bakin rijiya ya ce ya wane, ya wane, ya wane, shin ko alƙawarin da na muku gaskiya ne? Sai na Umar ya zo ya ce ya Rasulullahi, ya kake magana da matattu? Ya kake magana da gawawwakin da ba sa jinka? Kamar dai ka taɓo. Ya ce kai, saurara Umar, kai ɗin baka kai su jin abin da nake faɗa musu ba, sun fi ka ji. To mu kula da maganar. Wannan gangar jikin ba ta ji, rayuwar tana can wajen Allah, shi ne ya karɓa. Idan rai ta mutumin kirki ce tana cikin illiyin, idan rai ta mutumin banza ce tana cikin sijjin. Allah ta'ala ka sa an gane, Allah ya sa an fahimta, Allah ya sa kuma a gane, Allah kuma ya sa a fahimta. Abinda ne nake so ka gane farko dan uwa, ita gaskiya sunanta gaskiya, ko bakin wa gaskiya ta fito ka kalle ta, ka auna ita maganar. Duk maganar da ka ji duniya, kar ka kalli wanda yi ta, auna ita maganar. Ta hau mizani na hankali. Idan tana kan mizani na hankali, to ka kalli wanda yi ta din. Idan kuma ta saba ma hankali, to ba maganar Allah bace. Maganar Allah ba ta cin karo da hankali, maganar manzon Allah ba ta cin karo da hankali. Duk maganar da ka ji ta ci karo da hankali, to ka binciki wanda yi ta. Allah sa an gane. Allah ka ƙara mana ƙauna da soyayyar manzanka. Allah ka ƙara mana ƙauna da soyayyar manzanka. Yadda muke cikin wannan wata na Rabiul Awwal, ka gane ai, watan Rabiul Awwal, kaga alfarman wannan watan, hatta yadda dokan nan ma da take fara aiki ƙarfe 11 an ɗauke, an ɗauke. Ƙwarai kuwa, wannan watan baki ɗaya an ce wannan watan kowa ya sha'aninsa, a yi ta maulidin kwana. Eh, a yi ta maulidin kwana. In ka tafi tun daga isha'i har garin Allah ya waye, kai ta maulidi. Duk lokacin da kake so ka hau babur ɗinka. An janye dokar ta hawan babur a cikin jihar Katsina duka, sanadiyar wata mai alfarma, watan maulidi. Eh, na'am, 22 ga wata za ta dawo. Nawa ne na wancan ko? A to ai kai wata guda aka ce an ba mu ai watan maulidi dai har ya ƙare.
Yawwa, watan maulidi mu wa 22 ka wannan watan mai jan kunne kake magana, ko ba haka ba? Watan maulidi har ya kare ka yi ta sha'aninka, amma da watan maulidi ya kare in 11 ta wuce ka shiga lungu. Yawwa, nike ga maka wannan, ka leƙa ka rega ka kula da kyau, duk in ka tinkari rawun ka sa ido, ka sa dogon haske, in ka gansu to, in ba ka gansu ba to illa iyaka ba ruwana. Amma dai wannan watan baki ɗayansa daga farkonsa har ƙarshe Allah mun ce mana saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, kaga da kai da kai da kai da kai da kai da ni da mu da su duka mun ci alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Alfarmarsa ta sa an ɗauke dokar, an ce kowa ya sha'aninsa shi ta rufa. To Allah mun gode. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wannan daga matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na daga kimarsa da darajarsa. Ka gane ai, Allah ya sa an gane. A masu imani waɗanda suka samu shahada a fagen daga, Allah ta'ala ce kar a ƙara tunanin cewa matattu ne. Allah ce bal a'a, ahya'un inda rabbihim yurzaqun, rayayyu ne a wajen ubangijinsu, suna can ana ciyar da su nau'ukan abinci daban-daban. Farihin, Allah ce suna masu jin daɗi da walwala, bima atahumullahu min fadli, da abin da Allah ya damƙa musu na falalarsa. Wa yastabshirun, suna ta bishara, billazina lam yalhaqu bihim, da waɗannan da ba su riga sun cin masu ba. Ma'ana dukkanin wanda Allah ta'ala ya azurta da shahada yana ce mana mu 'yan baya mu yi gaugawa, mu yi ƙoƙari, mu yi fata, mu yi burin Allah ya azurta mu da samun shahada. Wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim, suna masu bishara ga 'yan baya waɗanda ba su kai ga riga ko ba su riga sun samu shahadar ba, suna ce da su ku yi gaugawa, duk wanda ya mutu a wannan hanyar Allah khawfun alaihim, ba su ba tsoro, walahum yahzanun, ba sa bakin ciki. Allah ka raba mana tsoro, Allah ka yaye mana bakin ciki, Allah ka yaye mana dukkan damuwa, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka ƙara fahimtar da mu addinin nan, Allah ka ba mu ikon aiki irin yadda kake buƙata mu yi. Ya Ubangiji, abin da baka so duk yadda muke son shi Allah raba mu da shi, abin da kake so duk yadda ba ma son sa Allah haɗa mu da shi. Allah ka raye da mu a cikin bautarka, Allah ka kashe mu a cikin bautarka, Allah ka tashe mu cikin bayinka nagari wanda suka bauta ma. Allah ya ce mene gaba? Ala rahma yastabshirun.
يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
Suwaye?
الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم.
Kuma
إن الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فخشوهم فزادهم إيمانا.
me suka ce ni aran ma?
وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Jazakumullahu khairan. Imu ma mun ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ta'ala ya ce waɗancan masu shahada, shahidan nan, ba waɗanda suka rasa rayuwarsu a wajen zanga-zanga ba, ba waɗanda suka rasa rayuwarsu a wajen banga siyasa ba, ba waɗanda suka rasa rayuwarsu a wajen ba, a'a, waɗanda suka samu shahada mai suna shahada. Yastabshirun, suna masu bishara, bi ni'matin min Allah, da wata ni'ima ta musamman daga wajen Allah, wa fadlin, ga kuma falala da baiwa Allah ka mana. Wa anna Allah la yudhi'u ajra almu'minin, kuma tabbas dama haka aikin Allah yake. Shi Allah baya tauye, baya tozarta, baya bata, baya lalata sakamakon wanda suka kasance masu imani. Allah tabbatar da mu cikin mu'mini. Suwaye masu imanin da Allah ke yabon su? Allah ta'ala ce allazina stajabu lillah, su ne waɗanda suka karɓawa Allahu kiransa.
To sun ji kiran Allah ne kai tsaye? A'a, akwai wasiɗa. War rasul, suka karɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kiran da ya masu wanda Allah ya ce ya kira su a kai. Yaushe ne suka karɓa kiran manzon Allah ɗin? Sun yi haka ne min ba'di ma asabahumul qarh, bayan miki, bayan rauni, bayan ciwuka sun riga sun shafe su. Wani an raba shi da ido ɗaya, amma aka ce a sake fitowa, ya ɗauko gatarinsa ya fito. Wani hannu ɗaya ne, aka ce a fito, ya jawo masasabin shi ya fito. Wani kafa ɗaya ce, amma ya sa sanda yake dogara, ya ce mu koma. Wani an cire masa kunne, amma a haka ya yi rawani mai kama da rawani, ya ce a koma. Ma'ana bai ji raunin da ke jikinsa ba, ya fi kallon abin da Allah ta'ala ya masa alkawarinsa na rahama. Ma'ana shahada yake buƙatar ya samu. Wannan raunin bai ɗauke shi bakin komai ba, har yanzu yana ganin buƙatarsa, burinsa bai kai ga ya cika ba. Menene burinsa? Shine ya samu shahada, ya samu shahada. Kamar minal mu'minina rijalu sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Allah ce daga cikin mu'mini akwai na musamman waɗanda sun gaskata ma Allah alƙawarin da suka masu. Daga cikin su akwai wanda ya biya buƙatarsa. Duk mu'mini burinsa shine ya samu shahada. To ba samu shahadar ba, shine suke tsammanin da kafa ɗaya ne ko sa samu, da ido ɗaya ne ko sa samu, da hannu gudan ne ko sa samu, kunne ɗaya ko a samu. Ka gane ai? Qada nahbahu, wanda ya riga ya biya bukatarsa. Wa minhum man yantazir, daga cikin su akwai wanda ke sauraro har yanzu bukatarsa bata cimma ba, haƙarsa bata cimma ruwa ba, amma ba su canza ba canji, inji Allah. Shine na Allah ke ga maka allazina stajabu lillah, su ne mu'minan da Allah ke masu maraba, yake faranta su da samun aljanna, su ne waɗanda suka karbawa Allah da manzansa kiran da ya masu a lokacin da already an riga an masu rauni. Alƙarhu shine rauni. Allah ta'ala ya ce lillazina ahsanu minhum, lalle waɗanda suka kyautata ayyukansu daga cikinsu, wattaqau, suka tabbata akan taqwa, Allah ce suna da ajrun azim, babban lada. Allah ka azurta mu da samun ta. Suwaye allazina? Sune waɗanda ba su yi aiki da jita-jita ba, su ne waɗanda an tsoratar da su, an razanar da su, an firgitar da su, dukkanin abin da za a faɗa masu ya sa su ja da baya, an fita an faɗa masu, amma ba su yadda ba. Allazina qala lahumun nas, su ne waɗanda mutane suka dinga kururuwa da babatu da cancakwato da rumo na cewa innan nasu qad jama'u lakum, kar ku kuskura ku fita, kar ku je, rundunar arna tana nan sun yi gagarumin shiri, an tattari an tanadi makaman nukiliya, makaman kare dangi, idan kun fita ba ku ba matan ku ba ƴaƴan ku, duka za a yi ta ta kare. Fakhshawhum, ku yi hattara, ku ji tsoron su, kar ku je. Amma wannan maganar fazadahum imana, sai wannan maganar ta ƙara masu imani, sai suka ƙara jin ƙwarin gwiwa. Wani ma na kwance gida da ya ji an ce arna sun haɗu suna can suna jiran ku, sai ya tashi da gudu. Ci to mi muke jira, ga su can suna jira mu muna kwance a banza, bari mu tashi mu je mu abin da Allah ya ce mu yi. Wannan shine imani. Dan uwa, ana kiranka kana ja da baya, ana ce maka Allah kana cewa wani. Me suka faɗa kafin su tafi? Wa qalu, abin da suka ce shine hasbunallah wa ni'mal wakil. Allah ya wadatar da mu, kuma madalla da wakili shine Allah. Dan uwa, ka dogara ga Allah. Wallahi duk wanda ya tsaya ga Allah, Allah zai isar masa. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah zai isar masa. Allah ka isar mana. Allah, Allah muna kawo kukan mu gare ka. Allah muna da mugaye, muna da azzalimai, muna da mamugunta waɗanda ba sa son zaman ƙasar mu lafiya, ba sa son zaman mu lafiya, ba sa son zaman yankunan mu lafiya. Ya Ubangiji, ka maida masu aniyarsu. Allah burinsa akan mu, Allah karkasa su cin masa. Ba mu da ƙasar da ta wuce Najeriya nan. Yanzu kai ke jin cewa Najeriya nan ta ishe ka, amma ka buga ma ɗan uwanka da ke wajen Najeriya, ba wanda ya saci kuɗin al'umma ya gudu ba.
Ka gane, ba wanda ya saci dukiyar ƙasa ya tsallake ba, ba shi ba. A ka tambayi ɗan uwanka wanda nan ɗin ya mai tsuku, ya mai tsanani, ya tafi buɗa. Wanda ke can tsallaken ƙasa, ka tambaye shi ya yake ji. Yana da sauran ƙaunar Najeriya ko baya buƙata? Yana da sauran son Najeriya ko baya santa? Yana buƙatar zamanta lafiya ko rugujewanta yake buƙata? Zaka ji ya fi ka san ƙasar. Har kullum wanda ke cikin ni'ima rena ta yake. Yadda kake ganin kana tashin hankali na kana cikin musibar nan, wallahi suna can in so samu ne sun samu abin da suke buƙata za su dawo ƙasar su, gwamma su mutu a cikin ƙasar tasu da ce su mutu a can. Kai baka san kima da darajar da Allah ya maka ba ne. Wannan Najeriyar Allah ne ya zaunar da ita a hakan. Wallahi arnan duniya ba sa so. Akwai burin da suke da shi akan wannan ƙasa ɗin. An daɗe ana yi, an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa. Kar mu manta, ba yau ba ake ba mu tarihin abin da ya faru, irin tuggu da shiri da makirci da ƙullin da ake ƙulla ma Najeriya da niyyar ta wargaje. Da yawa ba su tunanin za ta kai 2015 ɗin nan ba. Da yawa ba su tunanin haka ba, ba a yi tunanin za a tsallake 2015 ba. An ɗauka cewa Najeriya za ta rushe ne a wannan lokacin. Don me? Shirin da suka shirya sun shirya tsaf, sai Allah ta'ala ya wargaje shirinsu. Wayan kuruna wayan kurullahu wallahu khairul makirin. Muna faɗa muku, muna faɗa, muna ƙara jaddadawa, idan ana zanga-zanga kai ba aikinka ba ne, akwai manufar da ta sa aka shirya ta. Idan kaga an fito ana kayya kayya, ba aikinka ba ne, shiga gida kayi ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah zai isar maka. Ka gane ai, akwai kulli, akwai shiri, akwai lauje cikin nidi, akwai lauje cikin mene? Cikin nadi. Kar ka manta da magana da Bitrus Bitrus Gali ya faɗa. Bitrus Bitrus Gali, irin shirin da suka shirya na rusa Najeriya, amma haƙarsa ta ƙi cimma ruwa, haƙarsu ta ƙi cimma ruwa, suka kasa cin buƙatarsu. Wanda ƙarshe ake tambayarsa, in kayi murabus daga wannan kujera taka ta jagorantar Majalisar Ɗinke Duniya, in ka sauka ina ne ka fi so ka je ka zauna ka ci gaba da rayuwarka? Ina ka fi so duniya? Ya ce wuri uku ne, ƙasashe uku ne duk duniya. Da ina da ina? Ya ce ƙasar farko shine ƙasarsa ta haihuwa. Balarabe ne amma ba musulmi ba ne, Bitrus Bitrus Gali. Ba Misire ne, ya ce ƙasarsa ta haihuwa Misira ita ya fi so fiye da kowace ƙasa, saboda ita ce ƙasarsa ta asali, ƙasarsa ta haihuwa. Bayan Misira sai ina? Ya ce sai Najeriya. Najeriya eh. To bayan nan kuma sai ina? Ya ce sai Amerika. Aka ce to me dalilin da yasa kake son waɗannan ƙasashen guda uku? Ya ce ta wannan farko dai kowa ya sani, duk ɗan halal yana alfahari da ƙasarsa, yana kuma son ƙasarsa. Misir kenan. To me yasa kake son Najeriya? Ko me yasa kake son America? Yace America, eh America, ya ce America akwai yanci, kowa ya abin da ya ga dama. America in zaka fito tsirara kayi ta yawo ba mai ce da kai uffan, wanda ma ya kalle ka ya ce Allah wade, sai ka kai shi ƙara, sai a ɗaure shi. Ya zai maka haka? Ya zai shiga incin kai, shiga ya keta maka alfarma a matsayinka na mutum? Ka ga dama ka tafi tsirara hutu, saboda akwai yanci, mutum zai abin da ya ga dama, ba wanda ya sai ce masa ukun. Saboda haka yake san America. Ce to Najeriya fa? Ya ce tab, babban magana. Ya ce ina son Najeriya ne saboda Allah na can. Eh, Allah yana ina? Yana Najeriya. To me dalilin ka na cewa Allah na Najeriya? Ce ƙwarai kuwa, ai wannan waƙi iyan ma ya gwada cewa Allah na can, saboda irin tuggu da kutungwila da kisisina da irin abubuwan da aka hada na fitina da niyyar a wargaza Najeriya, Allah kaɗai sun shirin da aka yi, amma tana nan daram. Ƙasashen da sun fita komai an ƙulla masu ƙullin da bai kai rabin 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 abin da aka ƙulla ma Najeriya ba, an wargaza su, amma ita Najeriya tana nan daram. Sun ƙulla, sun shirya, Allah ya ƙi yadda. Ya ce Allah, la shakka Allah na Najeriya, Allah na son Najeriya, ba zai bari can ta lalace ba tunda yana can. To arni ne ke ba da shi da Allah na Najeriya, kuma da ya ƙare ina ya tafi? Najeriya ya zo a Lagos nan yi masauki ya mahalli, saboda dai yayi da Allah nana.
To, menene sirrin zaman Najeriya lafiya? Addu'a. Addu'an nan a ina ake yinta? A jami'o'i? A kwalejoji? A polytechnics? A ina ake addu'o'in? A secondary schools? A primary school? A ina ake addu'o'in? Makarantu, masallatai. Waɗannan 'yan ƙolawan da kuka rena kuke kallon su a wulaƙance, waɗannan yaran ƙanƙanana da kuke ganin an take haƙƙinsu wai, to su ne albarkacinsu ne muke zaune lafiya. Suke addu'a, ba su ci haƙƙin kowa ba, su taɓa kayan kowa ba, su fara laifi ba. Tun da garin Allah ya waye suna sallah, suka ci gaba da karatun Alƙur'ani. Suna sallah, ana cewa assalamu alaikum, aka ɗauki allo aka ci gaba da karanta Alƙur'ani. Ba su daina ba sai da rana ta fito. Ka gaya man yadda waɗannan bayan Allah za su ɗaga hannunsu su roƙi Allah, Allah bai karɓa ba. Da aka tashe su bayan fitowar rana, ba sun tafi sun je sun saci kayan wani ba ne ko an ciyar da su da abin da yake na haram, a'a, sun je sun nemi na Allah da annabi ne, allazi wahidin. Da shi aka taimaka masu suka karya, suka dawo suka zo suka zauna ƙarfe 8, suka ci gaba da kwama allansu, ba da niyyar neman salari ba, ba don neman in sun yi shekara 6 a ba su certificate ba, ba don sun kare 664 ake cewa ko menene? 6 menene? 63 6334, 6334, ma'ana 6334. Ka gane 6334? Ba kowa ya santa ba. Ma'ana shida firamare, uku ƙaramar sakandare, uku babbar sakandare, huɗu jami'a. Ba don wannan suke ba, suna yi don Allah. Suka riƙe allansu suka ci gaba da kwama Alƙur'ani. Karatu mene? Alƙur'ani suka riƙe, ba a tashi ba tun ƙarfe 8 na safiya har ƙarfe 11 ko 11:30 sannan aka tashi. A wannan tayin ɗin shine za a ji a ɗan nemi abin da za a sa baki. 11:30, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2 dot an dawo makaranta, an kuma dasa. In kaga an tashi sai ƙarfe 6. Sai ƙarfe nawa? Ƙarfe 6. Idan an tashi ƙarfe 6 za a je kuma a ɗan yayi sallar magarib, a yi sallar isha, ƙarfe 8 kuma na yi za a dawo a zauna a dasa. Sai ƙarfe nawa? Sai ƙarfe 11 na dare, wasu ma har 12 sana a tashi. A wunin duka awa nawa suka ci gajiyarta a amfanin rayuwarsu? Ka gane? Allah sa ka gane abu. Don me ake wannan? Dan neman yardar Allah. Ka ga man yadda waɗannan bayan Allah za su roƙi Allah, Allah bai ansa ba. Wallahi kuna so ko ba kwa so, silar zaman Najeriya lafiya shine karatun Alƙur'ani da addu'o'i da ake yi. Har yanzu ba mu cire ma kowace ƙasa hula ba game da mahaddata Alƙur'ani. Muna ja mahaddata Alƙur'ani. Sannan idan ka haddace Alƙur'anin, a kawo marubutan Ƙur'ani da suka rubuta, kutabu ɗin waɗanda suka rubuta. Duk ƙasashen da kake ganin sun taka rawa wajen hadda Alƙur'ani, ka je ka lissafa su 'yan ƙasar ma dukansu su nawa ne? Duka ƙasar su nawa ne? Aikace Saudiya akwai hafizan Ƙur'ani, ka ga limaman nan yadda suke rero tilawa. Dukkanin ƙasar Saudiya, dukkaninta, dukansu miliyan 30 ne. Miliyan nawa? 30. Wanda in ka haɗa Katsina, Kano, Kaduna, insha Allah za su ba da wannan adadin. To dukansu ne hafizan? Ka gane ai. To amma a Katsina kaɗai ka ce kana buƙatar aramomin da suka rubuta ma Alƙur'ani, wallahi sai ka yi tireloli. Wallahi na gama kwanan tireloli za ka yi. Ni ke gama kwanan dubbai ne waɗanda suka rubuta Alƙur'anin da ka, banda waɗanda suka haddace. Ka gane abin? To waɗannan bayan Allahn Falalarsu ne, alfarmarsu ne, ƙimarsu ne, darajarsu ne ta sa Najeriya take zaune lafiya. Waɗancan da kake cewa sun haddace Alƙur'ani, ka bi su ka gani, dukkaninsu kowane za ka samu an tsaya masa da tallafi har ya haddace Alƙur'anin. Sannan yana haddace Alƙur'anin akwai abin da aka ci gaba da bashi na kuɗi don ya riƙe haddata sa, ya riƙe ta, in ba haka ba zubewa za ta yi. To amma dai ga arama yanzu, arama haddanin taka shekara nawa? Shekara 45 da haddace Alƙur'ani. Salary nawa ake baka duk wata don haddaka ta zauna, tilawar ta zauna? Tallafin wa ka samu lokacin haddar arama? Shin a haddace ko ba a haddace ba? ‘Yan uwa, mu daina yaudarar kanmu. Akwai shiri, akwai kulli na Yahudawan duniya, to amma ba kowa ya gane ba. Bukatar su shine su karye lagon arewa, nan addinin yake, nan ake karatun Alkur'ani. Idan sun karye ƙarfin karatun Alkur'ani arewacin Najeriya, to in sun tashi karye ƙasar cikin sauƙi za su iya karya ta. Allah ya sa shugabanninmu su fahimci haka. Allah ya sa shugabannin da ka ɗora masu jagorancinmu, Allah ya sa su gane haka, su gane cewa ana buƙatar a yi amfani da su ne a karye ƙashin bayan Najeriya. Ƙashin bayan Najeriya shine karatun Alƙur'ani. Waɗannan almajiran su ne ƙashin bayan Najeriya. Su waɗancan baicin sata ne suka iya. Tsakani da Allah, tsakani da Allah, ɗan abin da ya faru tsakanin nan na zanga-zanga ɗin nan, tsangayar shehi waye ya sako almajiransa? Daga wace tsangaya suka fito? Daga wace zawiya suka fito? Ina ce daga department department ne suka fito. Ina ce daga universities ne suka fito. Ina ce daga polytechnics ne suka fito. Ina ce daga FCE ne suka fito. Ina ce, ina ce, ina ce. Su waɗannan ɗin yanzu gina ƙasar suka ko rusawa? To mu ne masu ƙoƙarin gina ƙasar nan. Ranar duniya sai mun yi addu'a Allah ya zauna da mu lafiya, ya zauna da ƙasar mu lafiya. Ranar duniya babu makarantar da ba a wannan addu'ar, babu kuma malamin da baya wannan addu'ar, babu ɗalibin da baya wannan addu'ar. Bayan mun gama karatun Alƙur'ani muke daga hannu, Allah zaunar da mu lafiya, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. To Allah muna ƙara godiya. ‘Yan uwa, mu ci gaba da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahi akwai shirin da ake da shi akan mu, kar mu ba da kai, kar mu yadda, kar mu aminta. Ina ƙara jaddadawa, in an gayyace ka zanga-zanga kar ka fito.
Gaskiya ne.
Ka san ko lokacin da aka harƙalla dakatar da makarantun Allah nan, akwai wanda ya bani shawara, ya ce malam ya kamata ku yi gangami tun ana sauraron ka, a haɗa al'umma a zo a yi zanga-zanga. Na ce to Allah ya ba da lada, Allah saka da alkhairi. Iya shawara shi ke na yi. Duk aramomin nan a fito, da ƙolawan a fito. To da mun fito da yanzu har yanzu ba mu san inda muke ba. To amma yanzu ana karatun ko ba a yi? Aramomin suna nan ko ba sa nan? Tsangayoyin suna nan ko ba su? Karka yadda da zanga-zanga, ba aikinka ba ne kai. Karka yadda wani tunzura ka, wanda zai tunzura ka yana can kwance za a yi a ƙare. Karka yadda. Kai da ke da Allah, kai da ke da Allah, kai ke da ke da Allah. Mutum na kwance kan gadon matarsa zai ji cewa ba abin da yake buƙata sai ya nemo ka da inda kake. Mutum nawa ne ya biyo dare daga Abuja, ya silalo, ya biyo bakan mota cikin dare, gidan mai an mai dare, ya biyo cikin dare. Kai kana kwance gidanka aka sallama maka, kana fitowa kaga Alaji wane ba kama san shi ba. Yace daga can ya zo barin addu'a yanzu. Mutum nawa ne? Tunaninka kai ka tursasa shi, ba Allah ba ne? To yadda Allah ya tursasa shi ya zo wajen ka neman alfarma da ƙarfin iko Allah, in ka roki Allah shi zai tursasa shi biya maka buƙatarka. Shi zai tursasa shi. Duk in kaga wani ya ɗauko ya baka, kar ka kalli shi wannan wani. A ka kalli Allah kai tsaye. Ai Allah ya gwada mana ishara. Mu'mine sun fita fagen daga, Zafi yayi zafi, Allah ya aiko mala'iku suka taimaka wa muminai. Allah ya ce kar ku yadda ku ne ku juya falalar zuwa ga mala'iku. Mala'iku ba bakin komai suke ba. Wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim. Nasarar da taimakon daga Allah ne. In kaga mutum ya ɗauka ya baka, ce ni alhamdulillah. In ma hana kai, ce ni alhamdulillah. Allah shi kaɗai zai iya maka. Saboda haka kalmar nan ta hasbunallahu wa ni'mal wakil muna furta ta da yau, amma ba mu kalli ma'anarta ba. Kana cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil, kana kallon wani yaki maka arziki? Hasbunallahu wa ni'mal wakil, kana cewa wani yaki taimakon ka? Hasbunallahu wa ni'mal wakil, kana cewa sai ka mai da wani baya, kai din waye? Ashe ba kai da hasbunallahu wa ni'mal wakil ba? Yan uwa, mu lazimci wannan kalma hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahi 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 makami ce. Wallahi duk wanda ka sa gaba da hasbunallahu wa ni'mal wakil sai ka kai shi kasa. Kowaye, duk abin da yake nema akan ka wallahi ba zai samu ba. Kai kuma da ka ce kaza zai kasance. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah muna ƙara furtawa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya isar mana, madalla da wakili shine Allahu. Allah ka taimaka mana. Da suka furta wannan kalmar su masu imani na wannan zamani, me ya faru a ran ma?
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله.
Na'am.
والله ذو فضل عظيم.
Kuma
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه.
Me za a yi?
فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Kuma
ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر. إنهم لن يضروا الله شيئا.
Na'am.
يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة.
Kuma
ولهم عذاب عظيم. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا.
Na'am.
ولهم عذاب أليم.
Allah ibada lada. Waɗancan bayan Allah mumine, me ya faru da su? Allah ta'ala ce fanqalabu, sai suka juya, bi ni'matin min Allah, da wata ni'ima ta musamman daga wajen Allahu, wa fadlin, ga falala wacce Allah ya farlanta su da ita, kuma sun dawo gida lam yamsasuhum su'un, babu wani muni da ya shafe su, ba abin da ya faru sai alkhairi. Barazana da aka masu bata ci ba, kayya kayya bata ci ba, sun fita sun kuma yi nasara, sun dawo da ganimomi. Gashi kuma wattaba'u ridwanallah, sun yi biyayya wa yardar Allah. Afa man ittaba'a ridwanallahi kaman ba'a bi sakhatin min Allah wa ma'awahu jahannam. Ba ɗaya ba ne fa, ba ɗaya ba ne. Wattaba'u ridwanallah, sun yi biyayya wa yardar Allah. Allah ka samu bi yardarka. Wallahu zu fadlin azim, lalle Allah ma abocin falala ne kuma babba. To shi wancan mai cewa kar a fita, mene matsayinsa? Allah ta'ala ce innama zalikum, abin sani kawai mai waccan magana cewa kar ku fita, fakhshawhum wa kashawhum ko fazadahum imana, inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana. Mai wannan maganar ash-shaytanu, Allah ya ce shaytan ne, kuma ya zo ne yukhawifu awliya'ah, yana tsoratar da masoyansa. Ma'ana duk wanda ya zauna gida yayi kwance da kaya, to shi ma shaytan ne, kuma masoyin shaytan ne. Shaytan ne ya zaunar da shi hana shi fita. Fala takhafuhum, da ɗaya rana Allah ce kar ku ji tsoron arna, kar ku ɗaga masu. Wa khafuni, ni ɗin dai ni za ku ji tsoro na, in kuntum mu'minin, idan da imani tare da ku. Kuma za ka ga wasu na ta ƙoƙarin neman haɗa kai da Yahudu, wasu na ta ƙoƙarin neman haɗa kai da Kiristoci, wasu na ta neman haɗa kai da suwa ne, suwa ne, suwa ne, ƙyale su. Wala ya hazunka alladhina yusari'una fil kufur, waɗannan da suke gaugawar kai koma a cikin kafirci, Allah ce kasu bakanta mara.
Kar ranka ya ɓaci. Innahum lan yadurru Allah shay'a. Dukkanin abin da za su yi, Allah ce ba za su iya cutar da Allah da komai ba. Kuma su sani, walahum a'a yuridu Allah alla yaj'ala lahum hazzan fil akhirah. Allah na san kar su rabauta da rabo ko da kankani ne ranar gobe kiyama, shi yasa Allah ke ba su kasan su, su ci su cinye a nan, su ci su cinye a nan. Kawai Allah baya so su rabauta ne a lahira, shi yasa kawai ya talalabar da su, ya hana su gane daidai. Walahum azabun azim. Allah ce kuma suna da azaba wacce take babba mai girma gasken gaske. Allah kai mana tsari. Innal ladhina ishtaraw al-kufra bil iman. Allah ce lalle waɗanda suka zaɓi kafirci suka ƙyale imani, su sani fa lan yadurru Allah shay'a, ba za su taɓa cutar da Allah da komai ba. Kuma a gaya musu su shirya, walahum azabun alim, suna da azaba wacce take mai raɗaɗi gasken gaske. Allah kai mana tsari. Sa'annan har yanzu
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم، إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين.
kuma
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب، وما كان الله ليطلعكم على الغيب.
Na'am.
ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء، فآمنوا بالله ورسله.
Haka.
وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتيهم الله من فضله هو خيرا لهم، بل هو شر لهم.
Kuma
سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة، ولله ميراث السماوات والأرض، والله بما تعملون خبير.
kuma Allah ibada lada. Wala tahsabanna alladhina kafaru imana, wala yahsabanna alladhina kafaru. Allah ta'ala ce waɗanda suka kafurta kasu yi tsammanin annama numli lahum khairul li anfusihim, wai jinkirin da muke masu alkhairi ne wa rayukansu. Kasu yi tunanin haka. Kai mai sauraro, kar ka yi tsammanin cewa jinkirin da ake ma arna wai alkhairi ne. Allah ya ce a'a, innama numli lahum, abun sani kawai muna daga musu kafa ne, muna ƙara ba su rata da tazara da koral. Ka gane a ce na baka me? Na baka koral ake cewa ko? Ma'ana tafi. Yaro ɗan ƙarami ɗan shekara 7, kai kuma ɗan shekara 18, in aka tashi za a yi tsere ka ce fara rugawa, sai ka bari ya kai kamar daga nan ya kusa zuwa bakin rawun. Dama ina za a je bakin rawun ɗin za a je ka ɓanta da guri ka riga shi zuwa. Haka ne ko ba haka ba? To tazara ce Allah ke baiwa kafirai, ma'ana Allah na masu talala ne mai kamar sake. Innama numli lahum liyazdadu isma, kamar an yadda Allah ya faɗa sanasta menene sanastadrijuhum min haythu la ya'lamuna wa umli lahum inna kaydi matin. To bayar bas. Na'am. Zarni wa man yukazzibu bi hadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Kyale ni da duk wanda ya karyata wannan zancen nawa alqur'ani. Allah ya ce da sannu za mu masu istidraji, za mu riske su ta inda ba sa tunani, wa umli lahum. Allah ce ina daga masu kafa ne, ina masu jinkiri ne, inna kaidi matinu. Shirin da ne akan su yana da kwari, ba dan kankanin shiri ba ne. Saboda ka innama numli lahum liyazdadu isma. Allah ce abin sani kawai muna masu jinkiri ne don su ƙara nauyi na laifi. Ashe shi kafiri a tsawaita mashi rayuwa asara ce gare shi, gwamma a karanta rayuwar dan zai samu sauƙi.
Yana ƙara rayuwa, zunubi na ƙara danne shi. Shi kuwa mumini a tsawaita rayuwarsa shine alkhairi, a kashe shi dandanin, ka gane, duka dai alkhairin ne, amma me idan an ƙyale shi ya ƙara ja, zai ƙara me, zai ƙara tara lada. Shi kuma kafiri an bashi ya ƙara ja, zai ƙara tara zunubi, gwamma a kashe shi yana ɗan ƙarami. Lizzaru isman wa lahum azabun muhin. Allah ce kuma suna da azaba ta wulakanci, Allah kamar da tsari. Allah ce kar ku sha mamaki, an fita fagen daga, manzan Allah kaco kam na jagorantar rundunar yaƙi, amma yaƙin yayi ruwa, yaƙin yayi ƙasa. Ku ce ya za a yi haka, ko ba manzan ba ne? Allah ce a'a, manzan ne, amma akwai dalili. Allah ba zai kyala al'umma haka kawai ba, sai ya gwada. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi. Ka kula da maganar, an tashi daga wani wuri an dawo wani wuri. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina, Allah ba zai taba kyala mu'mine ba ala ma hum alaihi. Ya kace alama antum alaihi, ka gane abun? Maimakon a ce alama hum alaihi, Allah ba zai taba kyala mu'mine akan abin da suke kansa ba. Tunda ai liyadhara almu'mini aka ce, ko ba a ce liyadhara kum ba, amma sai aka ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina, Allah ba zai taba kyala mu'mine ba alama antum alaihi, akan abin da ku din kuke kai, ku mu'minai, hanyar da kuke kai, Allah ba zai ƙyale ku haka kawai ba, hatta yamizal khabitha min at-tayyib. Ai sai an rege, sai an rege. Yadda aka ebo gero daga gona, aka zo aka ɗora shi kan dutse, aka sissike, aka zo kuma haka aka surfe, haka aka wanke, haka aka dake, aka nike, aka murje, aka maka mura, ina za ta yi daɗi? Dole da tsakuwa ko fura, ko da tsakuwa akwai daɗi? To Allah na buƙatar fura ta zama fiyo fura ba tsakuwa. Ma'ana Allah na buƙatar ku zama ku masu imanin, yana buƙatar ya cire duk tsakuwa da ke cikin ku. Shine dalilin kawo waccan jarabawar. Ranar an gane suwaye mumini, an gane munafikai. Kamar yadda muka wuto, mumine sun yi gengedi, sun yi bacci a ranar, amma kafirai ba su, munafikai ba su iya yi ba. Shine Allah ke ga maka ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alai. Allah ba zai taba kyala mu'mini akan tafarki da suke kai ba kawai daga sun ce sun yadda. Hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib, har sai Allah ya tantance kyakkyawa daga cikin mummuna. Wa ma kana Allahu liyudli'akum 'ala al-ghaib, kuma ku sani Allah ba zai taba tsinkai da ku akan gaibi ba. Ku da kun san ba za a yi nasara a yaƙin ba, za ku je ba. Haka ne ko ba haka ba? To kawai shi ne Allah ya nuna muku gaiba, kuma Allah na so ya tantance mutanen kirki da na banza. Ba fa abin da Allah ke yi babu hikima, duk abin da kaga Allah ya akwai hikima da ta sa Allah ya yi awar. Walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha'u, sai dai shi Allah shi ke zabar wanda yake so daga cikin manzanninsa ya tsinkai da shi gaibi. Alimul gaibi, alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasadan liya'lama an qad ablagu risalati rabbihim wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulli shay'in adada in ja Allah. Walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Abinda ake buƙata ku shine fa aminu billahi wa rusuli, ku yi imani da Allah da manzanninsa duka. Wa in tu'minu, idan kun aminta, wa in tu'minu, idan kun yi imani, wa in tu'minu, idan kun yadda, wa tattaqu, kuka ji tsoron Allahu, falakum ajrun azim. Allah ce kuna da babban lada. To ta ina za a yi nasara? Sai an ba da abin da ke aljihu, sai mutum ya ba da abin da ya mallaka. In mutum ya zama maruwaci, to bari ka ji matsayin maruwaci, bari ka ji matsayin maruwata. Waɗanda aka ce su bayar suka kiya, aka ce su taimaka suka ƙi taimakawa. Allah ce wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi huwa khairan lahum. Waɗanda suke ruwa da falalar da Allah ya masu, dukiyar da Allah ya ba su, ilimin da Allah ya ba su, lafiyar da Allah ya ba su, da ƙarfin da Allah ya ba su, suka yi rowa. Allah ce kar su yi tunanin wannan ruwar alkhairi ne a gare su, bal huwa sharrun lahum. Allah ce a'a, wannan ruwar da suka sharri ne. Me dalili? Sayutawwaqun. Allah ce da sannu za a masu sakandami. Sayutawwaqun, da sannu za a cure dukkanin ma bakhilu bihi, abin da suka yi ruwa da shi za a dunkule shi waje guda, dorawa matsayaci a wuyoyinsu. Yawmal qiyama, ran da kiyama za ta tsayo.
Kuma ka ƙare komai, za ka mutu ka bar dukiyar. Walillahi mirasu samawati wal ardi, gadan sammai da ƙasai na Allah ne. Inna nahnu narisul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un. Lalle mu za mu gaje ƙasa da duk abin da ke kanta, kowa sai ya dawo inda muke. Kar abin duniya tsone maka ido, kar dukiya ta tsone maka ido, kar wani abu ya hana ka bautar Allah. Kar ka zama marowaci, ka zama mai kyauta, ka zama mai baiwa, ka zama mai ihsani, ka zama mai alkhairi. Mutane za su so ka, Allah ma zai so ka. Idan ka zama marowaci, mamugunci, maƙetaci, maha'inci, mumu, to mutane za su ƙi ka, Allah ma zai ƙi ka. Walillahi mirasu samawati wal ardi, dukkanin abin da ke cikin sammai da sai gadan Allah ne, Allah zai gaje komai. Wallahu bima ta'maluna khabir, kuma lalle Allah zai ba ku labarin abin da kuke aikatawa. Allah ka samu je kyakkyawan labari. Sadaqallahu alazim. Abinda makaranta ya zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kuskure da muka saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya daga cikin mu gida ko asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata. Iyayen da suka yi mana sila zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu, Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cika da imani. Yan kasuwar mu marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jarin hannu ƙarami ne ko babu, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati daga cikin Allah ka musu ci gaba. Mu ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ƙara musu. Masu ƙarancin sutura, Allah ka wadata su da ita. Wanda suke da ita, Allah ƙara musu. Yan kasuwa da suke zauna cikin shagunan haya, Allah ka hore musu nasu. Wanda suke zauna cikin nasu, Allah ƙara musu. Dukkaninmu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi, Allah ka masa kyakkyawan buɗe. Mu karanci salatin annabi tare da istighfari, mu haɗu a Fatiha. Abinda muka roƙa, Allah ta'ala ya karɓa mana.